Ya halatta a sa rawani ko kuma sunna ne sa rawani? Wannan dai ya tabbatar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa rawani, tunda kaji har yayi shafa a kai. Inda abun yake shine, wannan sa rawani din da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ya nuna cewa ya halatta a sa rawani ne, ko ya nuna cewa sunna ne sa rawani? Jumhurin malamai cikin malaman mazhabobi suka ce sa rawani sunna ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa rawani, kuma haka Allah Maɗaukakin sarki da ya turo mala'iku waɗanda suka zo taya Annabi sallallahu alaihi wasallama ka masa gudumawa da ɗauki wajen yaƙi da Allah ya yi alkawari ɗin nan zai aiko da guda 1000, to dukkansu da rawani suka zo, waɗanda suka gansu ma sun gansu da raunansu. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa rawani, mala'iku ma sun sa rawani, khalifofin nan ma suna sa rawani, sai aka ce sunna ne. Allah Maɗaukakin sarki ko ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuduhu, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi ku karɓa, to ya zo da sa rawani, don haka sunna ne. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, wannan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa rawani da kuma wancan da ka ji ya nuna cewa wato ya halatta a sa rawani ne, amma ba ya nuna cewa sunna ne sa rawani na samun lada ba. Don haka sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya aiki da su kala biyu ne: akwai sunnatu ibada, akwai sunnatu ada. Sunnatu ibada ita ce sunnar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi don ya koya mana mu koya da shi, mu koya mu yi aiki da shi mu samu lada. Kamar rawatib, kafin sallah asuba a yi raka'a biyu, kafin azahar huɗu, bayan azahar biyu, bayan magariba biyu, bayan isha biyu. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ne don mu koya. Kamar wannan abin da muka karanta a baya na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana son amfani da dama, don haka sa takalmi da dama sunna ne, shiga ban ɗaki da hagu sunna ne, fita da dama sunna ne, shiga masallaci da dama sunna ne, cin abinci da dama sunna ne. An fahimci wannan? Don Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi a aikace, kuma ya ce ayya gulam kul sammillah wa kul bi yaminika, ka ci da dama. Kuma ya ce kada a rinka ci da hagu, domin shaidan shi yake ci da hagu kuma yake sha da hagu. An fahimta? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsananta ma a wani wuri dangane da abin da ya shafi shan abu ko cin abu da hagu. Don haka sai zama sunna ne wannan. Wannan ita ake ce sunnatu ibada. Akwai kuma abin da ake ce sunnatu ada, ita ce sunna ta al'ada. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ne saboda a garinsu da al'adarsu haka ake yi, don kansa da zamaninsa ya yi, ba don mu ba. Wannan ita ce sunnatu ada. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sa rawani, wani lokaci kuma ba zai sa rawani ba, sai ya bar kansa haka, ba zai sa komi ba ma, yakan fita haka. Wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallama a galibin kayansa shine yana ɗaura wato kwarjalle kuma ya kawo mayafi ya yafa, saboda galibi shine irin nau'in suturarsu, shine kayan da ya fi yawa. Wani lokaci kuma ba mayafi yake sawa ba, yakan sa riga. An fahimta? Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa takalmi, wani lokaci kuma yakan tafi ba takalmi sallallahu alaihi wasallam. Idan takalmi ɗaya ya tsinke, baya tafiya da kafa ɗaya, sai ya cire su duka sai ya tafi abin shi a ƙasa. An fahimta? Sannan wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsefe kansa da gemunsa, wani lokaci kuma sai ya bar shi haka, ba zai tsefe ba. Waɗannan dukansu yana yi ne saboda tsarin al'adar zamansu na lokacin. Ana fahimta? Misali shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yana son cin naman akuya, amma kuma baya cin naman damo. Duk da cewa an farauto an ka masa, ya ce kai kana iya ci, amma ni ba zan ci ba saboda garinmu ba a ci, mutane ma ban ga suna ci ba. Don haka wanda ya ci damo a lokacin da Annabi ya ce kana iya ci, ya yi sunna. Shi Annabi sallama da ya ci akuya, kai in ka ci akuya ka yi sunna?
A ka dai ci akuya. Kuna fahimta da kyau? Annabi sallallahu alaihi sallama an ci doki a zamaninsa, a gidan Abubakar ma an ci, kuma Annabi sallallahu alaihi ya ji an ci bai hana ba. Ana fahimta? Don haka in ka ci doki ka yi sunna? A ka ci doki. Kuna fahimta? Wannan duka sunansa sunnatu ada. Yanzu idan dai sunna, in ka ƙi cin akuya ka yi laifi ko ka saba ma sunna? To haka kuma in ka ƙi cin doki. Amma ka ce akuya haramun ne, shi ne ka yi laifi, ko ka ce doki haramun ne, shi ne ka yi kuskure. An fahimta? Amma wanda ya ga dama ya ci, wanda ya ga dama ya bari ya ji kyama, wannan duk bai laifi ba. Wannan shi ake ce sunnatu ada. To shine aka ce, shin rawani sunnatu ibada ne ko sunnatu ada? Malamai da yawa suka ce sunnatu ibada ne saboda dalilan da muka faɗa. Wasu malaman kuma, wanda shine jumhurin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi sallama da tabi'ai da kuma da yawa cikin malaman tahqiqi da suka zo daga baya, wanda suke duba mazhabobi su ga maganganun malamai sannan su dawo su tsaya akan guda ɗaya, su kuma sai suka ce sunnatu ada ce ba sunnatu ibada ba. Suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ne saboda irin tsarin adonsu ne na lokacin. Ka sa wannan gyauton ka ɗaura kamar yadda ake ɗaura kayan ihrami, ka kawo mayafi ka mayafa yadda dai kaga kake shigan ihrami in ka je Makkan nan, to haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake kwalliya shi kuma. Kuna fahimta? Sai suka ce idan ka ce rawani sunna ne, in ka sa a sama, to ka sa kayan ihraminka sai ka fito da shi ka zo kasuwa ko ka zo ka hau mumbari kai huɗu ba. Kuna fahimta? Idan kuma ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan ne saboda al'adarsa ta tufafinsa a lokacin, to sai ka fara daga ƙasa har sama, har da rawani shi ma duka al'ada ce ta sa yayi. Haka ta zama sunnatu ada ba sunnatu ibada ba. Wannan shi ne maganar da al-Imamu Shatibi ya yi a cikin Al-Muwafaqat, yana magana akan wato yadda ake bambanta tsakanin sunnatu ada da sunnatu ibada. Sai ya kawo misalin sa rawani, sa hula, sa kaya wani iri. Ya ce duk wannan za ka yi la'akari da wanne ne a garinku ya dace da zamaninku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana sa libasu shuhura, shi yasa shi kuma a garinsu ga irin yadda ya ga ana yi, to haka sai sa kaya irin na zamaninsa. An fahimta? Inda a ce ya zo a lokacin da ake sa kaya ba irin wancan ba, shi ma ba irinsa zai sa ba. Don haka kai da ka zo ba irinsa ake sawa ba, to ba irin wancan za ka sa irin nasa ba, sai ka sa irin na garinku. An fahimci wannan da kyau ko? Wannan wani fikihu ne mai muhimmanci. Malam Ibnu Uthaymin ya ce don haka ba za ka ƙirga rawani cewa wane da ya sa rawani ya fi daraja ko ya fi lada akan wanda bai sa rawani ba. Shi yasa za ga dukkan manya-manyan malamanmu nan na Saudi Arabia, Sheikh Abdulaziz bin Baz, Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, kai har da Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, ka taɓa ganin su da rawani? Sai dai gan sun kawo wannan dan mayafin sun sa. Mu kuma a wurin wannan al'ada ce, wannan al'ada ce ba al'ada ba ce, shi yasa ka gani ma ban yafa ba. An fahimta? Shi yasa za ga Larabawa manya-manyan malamai in suka zo nan Najeriya, wasu daga cikinsu sai su ji sha'awar kayan mu, sai su kawo wannan hular su sa, sai su cire wancan mayafin. Ina fata an gane wannan.